بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا، إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا، ولينصرن الله من ينصره، إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر، ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين، وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم، فكيف كان نكير. وكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يأكلون بها أو آذان يسمعون بها، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da kaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallaci namu a nan cikin garin Daɗin Kowa, a wannan jiha ta Plateau, a wannan hamshakiyar ƙasa Najeriya, a wannan rana ta Alhamis, 14 ga wata na Zulhijja, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 21 ko 20 daidai, 20 daidai ga watan wato 6, miladiya 2000 da shekaru 24. Allah ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci domin gabatar da nasiha, domin tunatarwa.
Ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Ashek Ismaila Idris ibn Zakariya. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyyar zuwan mu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalid Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, muna roƙa musu Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Marasa lafiya daga cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. ‘Ya'yanmu, Allah ka yi musu albarka. Matanmu, Allah ka yi musu albarka. Yaran da suke mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri na addinin Musulunci. To alhamdulillahi, ga shi mun kawo ziyara wato ta ‘yan uwantaka, kuma har ta kama mu tunatar da junanmu. Kuma bayan mun ga junanmu, wanda wasu ba mu taɓa ganin juna da su ba, wasu kuma mun ga juna, wasu kuma ana dai ganin juna nesa-nesa. To amma yau gashi mun kawo ziyara cikin wannan gari mai tarin albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin Alkur'ani yana cewa: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, da na da da na yanzu har zuwa ƙarshen duniya, Allah ya kira mu gaba ɗaya ya ce: inna khalaqnakum, lalle mu ne muka halicce ku, min zakarin, daga jikin wato mutum guda ɗaya, shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Sannan ya ce wa untha, da kuma ta mace, ta macen nan ita ce Hawwa'u. Waja'alnakum, sannan muka sanya ku shu'uban, ƙasa-ƙasa, gari-gari, wa ƙaba'ila, sannan muka sanya ku kuma ƙabilu-ƙabilu, lita'arafu, don ku san junanku, don ku fahimci junanku. Inna akramakum, lalle mafi daraja daga cikinku, mafi girma daga cikinku, atqakum, shine wanda ya fi kiyaye dokokin Allah daga cikinku. Inna Allah, lalle Allah, alimun, ya kasance masani ne. Dukkan abin da shi Allah ya yi da ilimi ya yi, masani ne, khabir. Sannan kuma akwai ƙwarewa cikin aikin nashi. To jama'a, kun ji tushenmu, gaba ɗayanmu daga uba ɗaya muke, gaba ɗayanmu daga uwa ɗaya muke. Ikon Allah, jama'a, uwa ɗaya uba ɗaya, amma baka san ni ba, ban san ka ba sai yau. Uwa ɗaya fa uba ɗaya, abin mamaki. Uwa ɗaya uba ɗaya. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah ya ce mun halice ku daga jikin namiji, shine Annabi Adam, Wa untha, da kuma mace. Allah madaukakin sarki da hikima yake. Allah madaukakin sarki cikin aikinsa wato akwai ƙwarewa ciki. To amma kaga cikin ikon Allah sai yau Allah ya haɗa mu. Gidanmu ɗaya, tushenmu ɗaya, mun fito daga guri ɗaya, amma saboda zunzurutun yawa, saboda zunzurutun mun yawa sosai, har ma sai yau muka haɗu nake tunatar da kai, nake tunatar da kaina cewa ba gidanmu fa ɗaya. Saboda haka tsakanina da kai kenan ba rikici, tsakanina da kai kenan yan uwantaka ne ta jini ta haɗa mu, sannan kuma ɗungurungum ta addini ta haɗa mu. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'arwahu junudun mujannadatun fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cikin wannan hadisin yake cewa al'arwahu, su rayuka da kake ganin su, rayukan mutane gaba ɗayanmu, tun daga na farko Annabi Adamu alaihi salatu wassalam har zuwa ɗan adam na ƙarshe da Allah zai halitta. Allah ya ce junudun, manzon Allah ya ce junudun, runduna guda ne, tari guda ne, mujannadatun, kuma Allah ya taɓa tara mu gaba ɗayanmu, dukkanmu gaba ɗayanmu ɗin nan Allah ya tara mu a guri ɗaya, a fili ɗaya. Kuma kai kana kai, ni ina ni, ke kina ke, ni ina ni, ke kin ne waccan tana waccan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan guri an yi taro na duniya gaba ɗaya. A wannan guri an yi wani irin gagarumin taro mai ban mamaki. Bayan Allah ya tara mu gaba ɗaya, sannan kuma ya mana magana. Me ya ce mana? Wa idh akhadha rabbuka min bani adama.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz akaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum. Ya kai wannan annabi mai girman daraja, ya kai wannan annabi mai tarin albarka, ka tunatar da mutane su tuna lokacin da Ubangiji ya karɓi alkawari a wajen bani Adama dukansu. Duk gaba ɗayan mu Allah ya tara mu, aka zazzago mu gaba ɗaya daga kwankwason Annabi Adamu, aka juye mu a wani waje ana ce masa Baɗin Urna. Wannan Baɗin Urna ɗin an ce yana nan guri ne a gefen Arfa, inda alhazai ɗin nan suke taruwa a filin Arfa. To kusa da wajen ana ce masa Baɗin Urna. A nan Allah ya tara mu dukanmu gaba ɗayanmu, muna alamu zarri, muna wasu irin ƙananan halitta, amma Allah ya sanya mana hankali, ya sanya mana fahimta, ya sanya mana gane juna. Shi yasa Allah ma ya mana magana, ya karɓa alkawari daga wajenmu, ya ce alastu bi rabbikum, ya ku ‘ya'yan Adamu? Muka ce na'am, labbaika ya rabbana wa sa'adaika. Ya ce ba ni ba ne Ubangijinku? Kalubala, muka ce kai ne. Ba ni ba ne mahalicinku? Kalubala, muka ce kai ne. Ba ni ba ne mai baku umarni in kun zo duniya? Kalubala, muka ce kai ne. Ba ni za ku bautata wa ni ni kaɗai ba? Kalubala, malam, duka muka ce kai ne ya Allah. Ba ni ba ne mai bayarwa? Muka ce kai ne ya Allah. Ba ni ba ne mai hanawa? Muka ce kai ne ya Allah. In kun samu wane ne? Muka ce kai ne ya Allah. In kun rasa ba?
Wane ne zai rayar da ku? Muka ce kai ne. Wane ne zai kashe ku? Muka ce komai, muka ce kai ne ya Allah. Ce to shahidina ala anfusina, mun shaida, mun tabbatar. Allah ya ce kun yadda, mun yadda, kun yadda, mun yadda, ba fa canjawa. Muka ce ba canjawa ya Allah. To shikenan, sai Allah ya ce to a ɗan gaggana kuma. Ashe mutanen Daɗin Kowa mu mun gana da juna. Malam, fa ma ta'arafa minha, manzon Allah ya ce duk waɗanda suka san juna a can, to ikhtalafa, sai sun haɗa a duniya kuma sai sun san juna. Wa ma tanakara minha, duk waɗanda ba su san juna a can ba ko suka juya wa juna baya, to ikhtalafa, in an zo duniya ba ruwan wani da wani, kowa yana tashi. Ashe malam mun haɗu da mutanen Daɗin Kowa. Ni ban sani ba, kaga sai yau. Kai ma wataƙila baka sani ba, ga wata ziyara ta haɗa mu, mun haɗu kuma an karɓa alkawari. Alhamdulillahi, muna nan akan wannan alkawarin mu musulmi. Wanda ko duk ya zo duniya ya ƙi musulunci, ya juya wa musuluncin baya, to kaga shi babu tare da shi kenan. Shi ya warware wancan alkawarin. Allah ya kare mu daga warware.
Amin.
Shi yasa duk shekara waɗanda Allah ya hore wa suke ɗaukan kuɗinsu mai yawa su koma wancan fili, amma ba sa zuwa baɗin Urna, suna zuwa filin Arfa ne. Kuma ranar da za su ce to Allah, muna nan fa akan wannan alkawarin. Alkawarin nan da ka karɓa a nan a wajen nan, mu muna nan akan shi. Shi yasa mu ma da muke gida muke azumin Arfa. Shi yasa mu da muke gida muke tsayuwa mu ma mu roƙi Allah a daidai wannan lokacin da mutane suke can, saboda ya zamanto mun sake jaddada wancan alkawari wanda Allah ya karɓa daga gare mu. To jama'a, mu da muke uwa ɗaya uba ɗaya, Allah kawai ya zo ya yi mu, waɗannan baƙaƙe, waɗannan farare, waɗannan jajaye, waɗannan kuma ga sunan kala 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 kala. To daidai ne ya zama kuma muna jin haushin juna? Daidai ne ya zamanto har muna nuna bambancin ƙabila, muna nuna cewa wane idan ba ƙabilan mu ba ne komai musuluncinsa ba mu yarda da shi ba? Wannan ba daidai ba ne, wannan ba hanyar musulunci ba ne. Saboda haka musulunci addini ne namu guda ɗaya wanda muka same shi daga wato Ubangiji, sannan daga annabawa har zuwa kan Annabi Muhammadu. Allah ka ƙara digirar da mu akan addinin musulunci. To jama'a, kenan nan mun zo gida kenan. Mun zo gida, kun ga 'yan uwa, 'yan uwa sun gan ku. Mata a cikin gida da ba su gan mu ba, duka dai sun ji muryoyinmu. Wannan yana nuna mu 'yan uwan juna ne. Saboda haka mun zo ziyara ta ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko, in mun zurfafa bayani, mu duka jini ɗaya ne. Ɓangare na biyu, in ba mu zurfafa bayani ba, mun zo ziyara ne irin ta addinin musulunci. To kowane ɗaya daga cikin nan ana bin mu bashinsa. Wajibi ne mutum ya yi ƙoƙari ya sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora masa. Gaskiya muna da sakaci ko rashin sani na mene, na rashin kai wa juna ziyara, musamman ta addini. To ta jini ma bata samu ba, yaya kuma kake tuna ta addini? Wannan babban kuskure ne, kuma abu ne wanda yana da babban matsala ba na wasa ba. Can farkon Suratul Nisa'i ga abin da Allah yake cewa. Me yake cewa?
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyayi Ubangijinku, ku tsare dokokin Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, shine wanda ya halice ku daga rai guda ɗaya. Kaga dai maganar mu ta ƙara tabbata, dama wanda ya faɗa guda ɗaya ne, shine Allah.
Allah shine ya halicce ku daga rai guda ɗaya. In an haɗa da matar da sauran mu duka, mun fito ne daga cikin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Shi yasa ya ce wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci kuma matar ran daga cikin ran. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, sannan kuma ya yada mazaje birjik, ya yada mata birjik. Kai, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, alladhi tasaaluna bihi, wanda kuke wa juna magiya da shi. Wani don Allah ka taimaka, wani don Allah ka yi kaza. Sai ya ce wal arham, jama'a ku kiyayi zumunci. Jama'a mu kiyayi zumunci. An taqta'uha, kada ku yadda ku yanke zumunci. To jama'a, zumuncin nan guda biyu da na ambata, sai ka samu mu ɗin nan malam ba ma iya sadar da waɗannan zumunci guda biyu. Zumunci na addini, zumunci na jini, wannan duka gaba ɗaya za ka same mu a baya. Kuma gashi Allah ya ce wal arhama, ku kiyayi zumunci fa, kar ku yanke shi ba. Yanke zumunci babban bala'i ne, yanke zumunci babban damuwa ne, damuwa ce mai cin gashin kanta. Ku kiyayi zumunci fa jama'a. Lalle lalle wanda duk zumuncinsa ya yanke, yi ƙoƙarin kulla shi. Lalle duk wanda yake ƙoƙarin yanke zumunci na addini ko kuma na jini, to lalle lalle ka yi ƙoƙarin kar ya yanke wannan zumunci. In kuma ka yanke ko in an yanke maka, ka yi ƙoƙari lalle ilalla ka tabbatar da ka kulla wannan zumunci. Inna Allah kana alaikum raqiba, Allah ya kasance mai lura da ku ne, ya san duk abin da kuke yi ba. Menene hukunci mai yanke zumunci ne? Can cikin Suratu Muhammad mai Allah ya ce, fa hal asaitum?
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Fa hal asaitum, shin jama'a kun yi kusa ne? In tawallaitum, idan kuna juyawa wa'azuzzuka baya, kuna juyawa imani baya, ana gaya muku ga abin da ya kamata ku yi, to kun yi kusa an tufsidu fil ardi. Duk mai juyawa wa'azi baya, wanda duk baya sauraron wa'azi, to zai koma yi barna ne a bayan ƙasa. Bayan barna kuma wato qatti'u arhamakum, sai yanke zumunci. Masu juya wa'azi baya da masu barna a bayan ƙasa da masu yanke zumunci, ulaika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu albarka. Turƙashi, turƙashi. Ulaika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya la'ance su. Fa asammahum, kuma ya kurumtar da su, duk abin da ake faɗa ba sa ji. Ya za ka ga gane mutum baya ji? Ba wai wannan magana da ake yi ba, bai san ma yanzu duk abin da ake faɗa, wani bai san abin da ake faɗa ɗin nan. Tun da aka yi maganar zumunci ya ce ta ai ni wallahi akan na je wajen ƙannena gwanda mu haɗa gaban Allah. Kaga ya makance ba, ya kurumce, baya ji. Wani abokinsa ya yi kuɗi, ya walakanta shi, akan ya koma su yi zumunci da abokin, wallahi gwanda a mutu a haka. Kaga shi wannan ya kurumce. Wa a'ma absarahum, ido dama baya gani. Allah ka kare mu. Saboda haka jama'a, zumunci guda biyu ana bin mu bashin su. Mu yau Allah ya taimake mu mun zo sauke guda ɗaya, shine zumunci na addini. To kai ma ka yi ƙoƙari, ina ɗan uwanka ɗin nan, masallacin ku ɗaya ɗin nan, wanda ya koma cikin garin Jos, ina yake? Ka taɓa zuwa wajen shi kuwa? Ka je. Ina wanda ya koma Tidde? In Allah ya baka dama ka yi ƙoƙari ka je. Kai mu bar ma wannan na addini, ina babanka, ina babanka, ina ƙannanka, ina yayunka, ina ƙannan babanka, ina yayun babanka, ina ƙannanka da aka haife ku guri guda, ina waɗanda suka ɓalle muku suka daina zuwa wajen ku, ba ruwansu da ku, ba ruwanku da su. To wallahi ku dawo ku ƙulla zumunci da su. In ba haka ba za ku haɗu da bala'i kamar haka. Bala'i na farko dai wanda ya fi kowanne muni, kun ji Allah ya tsine wa mutum. Akwai wani yanzu haka babarsa tana cikin garin Jos, ko tana cikin garin Bukur, ko tana wani waje a unguwan nan ma, a garin nan ma, amma baya zuwa wajenta.
Sai sati bai je wajen baban shi ba. Akwai mai wata guda, akwai mai wata biyu, akwai mai shekara kaza bai je wajen baban shi ba, wai tana Kano, wai ba shi da kuɗi. To kaji, waɗannan su ne ake cewa ula'ika alladhina la'anahumullah. Ina wanda ƙannansu suka yanke musu, su ma suka yadda sun yanke wa ƙannan. Kuma ka san wata damuwa ne, kai ba kai ka yi abu ba, amma kuma ka shiga ciki. Kai ba kai ka daina kula mutum ba, shi ya daina kula ka. Daga ce to shikenan, tafi nono ruwa, tafi nono fari, baya bani bana bashi, kawai ya ji abinsa, kowa yayi allansa. Eh, kowa yayi allansa, za ku wanke a wuta gaba ɗaya kai da shi. Shi da ya yanke wuta, kai da ka biye masa. Eh to ni Allah fa, ni fa ba ni na yanke ba. A ka yanke mana tunda ka ki kullawa. Cewa kai ka sadar da zumunci, ba cewa kai kai zumunci ba. Da an ce kai zumunci to sai ka ce haka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisal wasilu bil mukafi, ba mai sadar da zumunci ba ne wanda in an yi masa sai yayi, in an yi masa sai yayi. Irin da yadda muke yi ɗin nan, in ka zo mun, ko ba haka ba? Eh, in baka zo mun ba, Annabi ya ce wannan ba zumunci ba ne. Walakin alwasilu alladhi idza quti'at rahimuhu wa salaha. Mai sadar da zumunci shine wanda zumuncin ya yanke, ya yanke cat, shi ya je ya kamo ya zo ya jona. Saboda haka bin yan uwanka ya taso, bin iyayenka ya taso. Eh to ni waɗannan yara hannu na aka haife su fa, na sha wahala da su, yanzu sun gani ba ni da kokobo, shi yasa suka daina kula ni. Eh mana, baka da kokobo shi yasa suka daina kula ka, amma suna ƙoƙarin kuma baka da kokobon ka sha wuya a duniya, a lahira kuma su ƙara tura tare. Ka ganda da gwanda gwanda gwamma su ma sun ji daɗi a duniya, sun yi kuɗi. Saboda haka sai ku da ku gaba ɗaya ku biyu ku biyun a lahira. To wannan gaba gaba ce babba. Shi yasa ko a guri ne in akwai mai yanke zumunci, ko rahamar Allah ma ba ta sauka a wajen. Irin wannan taruwa da muka yi, Abu Huraira ya tara mutane zai fara karanta musu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce uharriju ala kullu qati'u rahimin illa qama min indina. Ina magiya kuma ina ɗora zunubi, Allah ya ba da zunubi mai kauri ga duk mutumin da ya san yana yanke zumunci ya bar nan. In bai bar nan ba, Allah ya ɗora masa zunubi mai nauyi. Ina kuma magiya lalle ya bar nan. Ba wanda ya tashi a wannan majalisa sai wani yaro guda ɗaya, saurayi matashi, ya yi sum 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 sai ya fita. Bai tsaya ko ina ba sai zuwa gidan ‘yar uwar babansa. ‘Yar uwar baba ɗin nan dai, kai da baka san ma ‘yar uwar babanka ba, har ma ka manta da ita. ‘Yar uwar baba, kanwar baba ko yar baba, kanwar baba ko yar baba, ko waye waye, kai kana ganin ka girme ta ko kana ganin ka girme shi, ba za ka je wajen shi ba. Ka duba yanzu muna cikin hidiman sallan nan, ana ɗan hutun sallan nan, ba inda ka je, wai kai baka da kokobo. Eh to mutane yanzu idan ka je yanzu ma ɗan 500 ɗinka sai ka kashe kafin ka je ka yi zumunci. To 500 malam ta kai aljanna ne malam? Malam wannan yaro sai ya tashi, bai tsaya ko ina ba sai gidan wannan ‘yar uwa na baba na shi. Ya yi sallama ta amsa masa, ya zo ya ce na zo in baki haƙuri ne saboda na yanke miki bana zuwa wajenki. Ta ce ba komai, ta yafe masa. Ta ce to amma abin mamaki, me ya faru ne ka zo kake neman gafara haka? Ya ce yau na zauna a wajen sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira, shine ya yi mana magiya, ya ce lallai wanda ya san ya yanke wa wani ɗan uwa nashi to ya bar wajen nan, shine na zo. Ta ce amma ya gaya muku dalilin da yasa ya ce mutum ya tashi ya bar wannan wajen? Ya ce a ban faɗa ba. Ta ce ka bar ilimi yayi, ka koma ka tambaya me dalilin da yasa mai yanke zumunci ba zai zauna a majalisar ka ba kai Abu Huraira.
Yaron nan ya dawo, ya zo ya samu Abu Hurairah, ya ce, "Kaji, kaji, kaji, magana ka ta ɗazu mun sulhunta da gwaggona, ba wani matsala. Amma me yasa kake cewa mai yanke zumunci kar ya zauna a gurin da kake ba da ilimi?" Ya ce, "Gaskiya ne, fa inni sami'tu Rasulallah, ni na ji manzon Allah da kunnen nan nawa, ya qul inna rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim. Rahamar Allah ba ta sauka cikin mutane in dai cikin sa akwai mai yanke zumunci." Da jama'a, kun san muna cikin hatsari ko? Mutane nawa yanzu muke zaune da su ba ruwansu da iyayensu, ba ruwansu da ƙannansu, ba ruwansu da yayunsu, ba ruwansu da kaza, ba ruwansu da kaza, ba ruwansu da kaza. Suna nan malam, banda wahala a duniya ba abin da suke. Gashi kuma sun jaza mana bala'i, sun jaza mana bala'i. Kai mai sadar da zumuncin kuma su suna ciki, rahamar Allah ba ta sauka a gare ku. Wa ka duk wanda kake amintaka da shi, kake aboki da shi, ni fa yau rabona da naje na ga iyaye na shekara 3, shine muke abokantaka da kai. To ka je, ta ban da kuɗin mota ne, kai in kana da shi ka bashi. Wallahi malam, ya je ya dawo sai kaga canjin rayuwa a gare shi. Kai ma da ka taimake shi sai kaga canjin rayuwa a gare ka. Saboda haka jama'a, wannan ciwo ne babba. Wannan fa ɓangaren ma jini kenan. Idan ka dawo ɓangaren addini, ba ma ma wannan kwata-kwata. Mu ma yau Allah ne ya taimake mu muka zo. Eh, Allah ne ya sa muna da rabo muka zo ziyara, kuma muka gan ku, muka sadar da zumunci na addini. Muna fatan mu da ku din duka Allah ya karɓa mana. Amma na addini ma na ajiye sha baya, na jini ma kaji yadda ake gwagwarmaya. Yanzu uba ba zai tashi ya je gidan ƴar shi mace ba, ba zai sada wannan zumuncin ba. Sai mutum a auro ƴarsa nan daɗin ko kawai bai taɓa zuwa, ya bai ma san gidan ƴar ba. Sai wata ran wani ɗaurin aure ya zo, akwai ya tafi a garin nan tana aure, ko waje zan ina ne gidansu yake. Ka ji ruɗu don Allah da ruɗani mana. To wanda yake daɗin kowan ma an aure shi a unguwar can ba zai je ba, wai shi baba ne, wai shi yana jin kunya, wai shi wani abu. Ka je, shi zumunci kakan je wa ƙarami zai ji daɗi. Dama shi ƙarami shi ya cancanta ya zo. Ta Sayyidina Umar ne, duk wanda ya haɗu da shi sai ya masa sallama, in ya haɗu da babba ya masa sallama, in ya haɗu da ƙarami aka ce kai Umar, yara ma sai kai ta musu sallama, sai ce to lada ne ake nema, zan jira wani yaro ne sai ya gaishe ni kafin na gaishe shi. Amma mu muna jiran sai yayin mu sun gaishe mu ai kafin mu gaishe su ko. To kullum kai sai dai yarka ta gaishe ka, kullum kai sai dai ɗanka, ya kamata kullum sai dai kaninka ya zo gidanka. Ana da mitin, ba za ku sa mitin ɗin a gidan ɗan autanku ba. Ku je ku ga 'ya'yansa su gan ku, ku je ku kulla zumunci. Malam, na sha faɗa irin wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. Mutum ne ya haɗu da ɗan shi, a to ɗa ne mana, domin ɗan yayansa ne. Suka haɗu a tashar mota za su tafi garinsu can, ba su san juna ba, shi wannan bai san shi ba, shi ma bai san shi ba. Garin zama gurin zaman mota, wannan yana na kama, wannan yana na kama, suka yi dai kusa su ba wa hammata iska. Yaro ba ka da kunya, yana ba a yaro mara kunya. Allah ya sa dai ba su buɗa ba. Suka je suka sauka a tasha ɗaya, suka hau mashin, kowa ya faɗa unguwa daidai da kowa. Malam, ƙarshe suka sauka suka kuma shiga gida ɗaya. Kaga wannan mara kunyan yaron me ya kashi gidanmu kuma? Kaga tsohon nan mara haƙuri me ya kashi gidan nan? Malam, ashe wai ɗan ƙaninsa ne, bai san shi ba. To irin wannan ma fa kaɗan kenan. Rashin zumunci zai iya sa wani ma ya auri 'yar ƙanin nashi, ko ya auri 'yar wan nashi, ko ya auri 'yar shi ma ɗungurungum, saboda rashin zumunci. Mutum ya auri mata ya sake ta kuma ya hau gaba da ita, ta ɗau 'yar ta tafi da ita Bauchi, shi kuma ya koma Bauchi yana sana'a ko yana wani abu, ya ga yarinya yana so, Tunda ba wani dogon bincike ake yi ba, mata sun yawa, kawai a ɗaura aure ɗa da uba. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa ta'arrafu min ansabikum bi qadari ma tasiluna bihi arhamakum. Wajibi ne ka san zumuncinka gwargwadon yadda zaka sadar da, ka san ƴan uwanka gwargwadon yadda zaka sadar da zumuncinka. Saboda haka jama'a, ina jawo hankalinmu, ina mana nasiha. Wata gaba ce wacce mun ajiye ta a gefe, muna ta ƙoƙarin Allah ya sa mana albarka a neman kuɗinmu, muna ta ƙoƙarin Allah ya sanya mana wadata, muna ta ƙoƙarin kaza, duk ba za mu samu ko ɗaya ba saboda mun bar zumunci a baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shela yayi, ya ce jama'a, ina mai son Allah ya ƙara masa kwana? Allah fa yana ƙara kwana jama'a. Wallahi malam, Allah yana ƙara kwana. Ina mai son Allah ya yalwata arzikinsa? Ina mai son bayansa ta yi albarka bayan ya bar duniya? Cikin mu waye ba zai amsa wannan magana ba? Yace to duk mai son guda ukun nan, falyasil rahimahu, zumuncinka da ya gutsire ka sada shi, Allah zai ja kwananka, Allah zai maka arziki ta inda kake zato da ta inda baka zato. Wani ya ɗauka arziki shine ka zama kamar Alhaji wani, ba wannan ba, wannan kuɗi kenan. Arziki shine ka wadata. Innamal gina ginan nafs. Wadata, arziki shine ka zama duk abin da ya taso maka za ka iya wuce shi. Ɗanka ba lafiya, za a iya wuce wannan. Kai ma kaza, wane kaza, yar kaza a mata aure, duk Allah zai auren maka da su. Shine wadata. To Allah zai maka wannan. Sannan kuma bayanka za ta yi albarka. In ji wa jama'a? In ji manzon Allah. Wannan aiki za mu yi? Sada zumunci. Ba yin zumunci ba. Yin zumunci abu ne mai kyau, amma wanne ya fi wahala? Wataƙila wani yana ta cewa sada zumuncin nan shi ya ɗauka yin zumunci ne, musamman mata ma a gida. Sai ka ji suna cewa wannan a gaya wa maza, mu kam ai masu sadar da zumunci ne. Alhali ba masu yanke zumunci a duniya kamar mata. Ba masu gutsire zumunci a duniya kamar mata. Allah ya sa za ku yi haƙuri ku saurare ni mata. Ba dan na ƙin ku nake faɗa wannan magana ba, dan soyayya ta gare ku. Yanzu aka ga mutum yana da mata biyu, mata biyu kawai, ba ma uku huɗu ba. Amma ɗan can ɗakin da ɗan nan ɗakin ba sa magana. Wa ya haɗa? Wa ya raba wannan zumuncin? Ɗan can ɗakin ba zai taimaki ɗan can ɗakin ba, wa ya raba? Sada zumunci ko yanke zumunci suka yi? To ‘ya'yan sun musu sanadiyan ba za su shiga aljanna ba, su ma kuma ba za su shiga aljanna ba. Eh, wannan da kake gani ɗan uwana ne a dai gidanmu, babanmu ɗaya da shi, amma ina ruwana da shi? Babarsu ta cuci babanmu. To in ta cuce ta, a yafe mana. Eh, babanmu akan wannan yaron, irin ci mana mutuncin da yake, wallahi inda zan ga zai faɗa wuta, ba ruwana da shi. Za ka faɗa wuta idan ki kai ma kenan. To sare sarin wa? Sare sarin iyaye. Da iyaye matan sun nuna musu cewa lalle abu guda ne, da sun yarda cewa tushen su ɗaya ne waɗannan yaran. Wannan wani magana na kishi, wani zamantakewa, wannan wani abu ne kuma na daban. To wallahi da yaran sun yi zumunci kuma da sun samu rahamar Allah. To amma kana neman masu wargaza zumunci a gurguje, akwai wacce take cewa ma in ka taimaki ɗan can ɗakin sai na ɗaga maka nono. Abin da uwarsa ta mun duk baka gani ba, wawa kawai. Duk abin da ake mun a gidan nan baka gani ba, shine ka samu kuɗi, kai ga mai kuɗin banza. Har da siya uwarsa atamfa. Malam sai ta kwaci. Haɗa zumunci ko wani yaron kuma tunda ba karatu yana addini ba, shikenan babarsa za ta daga masa nono. Menene daga nono ne wai? Oh, tsinuwa ne? Ai ni na ce daga nono za ta yi. A shi wai tsinuwa ne, ba abin da za ta kama ka malam. Indai akan sada zumunci ne, ka sada zumunci da 'ya'yan babanka. Zumuncin da yake tsakaninka da ɗan wancan ɗakin, na gaya maka za ka yi mamaki. A ɗan can ɗakin da kai ɗan nan ɗakin, ku biyu aka haife ku.
Ko mu ce 'yan can ɗakin su su uku, kai kuma nan kai ɗaya a wajen babarka. Allah ya maka ruwan kuɗi mai yawan gaske. To shi kenan kuma sai Allah ya kawo ajalinka, sai ka rasu ba ka yi aure ba. Baban nan taka ga ta an batta da waɗancan yara ƙannenka 'yan can ɗakin da ba ruwanka da su, su kuma su su biyu. Ga kuɗi ka mutu ka bari har miliyan 6. Sai a ɗauki miliyan 1 sai a ba babanka mai rigimar nan. Miliyan 1 za a bata, shi ne gadonta. Miliyan 5 sai a miƙa waɗancan yara.
Allahu akbar.
Ya kaga ƙarfin zumuncin da yake tsakanin? Miliyan 1 fa shi za a ba wannan uwa da ta tsuguna ta haifi mutum. Miliyan 5 fa waɗancan rigar ƙaya. Amma a bakin ku ba, ba a bakina ba, a bakin ba masu faɗa can. Saboda haka jama'a, muna yi wa juna nasiha, mu duba Allah, mu duba girman Allah, mu yi haƙuri. A ce yau ka je kana bin ƙaninka ya zo wai ku yi zumunci, sai ka yi daure. A ce yau ka zo wanda ya ci maka mutunci, ya walakanta ka a cikin jama'a, wai shi ya yi kuɗi, amma ɗan uwanka ne na addini, kun taso guda guri ɗaya, kana ce masa Alhaji wane, yana kau da kai, wai shi ya yi sababbin abokai. Ka koma ka neme shi ku yi zumunci. Wallahi malam, sai ka ji tsoron Allah, sai Allah ya taimake ka. To irin wannan zumuncin shi ake bin mu bashi. Kuma yin zuciya ka yi watsi da shi, to ka jefa kanka a halaka. Yin zuciya ka yi watsi da shi, ka jefa kanka a cikin damuwa. Shi yasa in an zo za a tsallaka siraɗi ranar tashin kiyama, zumunci tana gefen siraɗi tana tsaye, tana cewa: "Sil man wasalani." Allah, duk wanda ya sadar da ni, ka sadar da shi zuwa ga aljanna. Waqta man qata'ani, duk wanda ya yanke ni ko Allah ka yanke shi daga shiga rahamar Allah. Allah ya ce to na miki alƙawarin wannan. Duk wanda bai sada zumunci ba, da ya zo tsallaka siraɗi faɗawa zai yi. Dama ƙasan wutar jahannama ce. Allah ka kare mu. Saboda haka jama'a, wannan ɓangaren jini kenan. Ɓangaren addini kuma kun ga irin tagomashi da Allah yake bayarwa. Wani mutum ya tashi kamar daga nan Daɗin Kowa zai je cikin garin Jos a kafa. Allah sai ya ajiye mala'ika ɗungurungum a kan hanya a siffar mutane. Ya zo zai wuce, ya masa sallama, ya ce: "Malam, ina zuwa?" Ya ce: "Zan je wannan ƙauyen ne." Ce: "Me za ka je?" Ya ce: "Zan je wajen ɗan uwana ne na addini, addinin mu ɗaya ne, gari ne ya raba mu." "To da ya maka wani alheri ne kake so ka je?" Ya ce: "To saboda me za ka ce?" Ya ce: "Saboda ina son shi domin Allah, zan je na gan shi ne kawai na dawo." Allah ya ce to, mala'ikan ya ce masa: "Ka gani da nan, ni mala'ika ne daga wajen Allah. Allah ya turo ni zuwa gare ka, yanda kake son sa, shi kuma Allah yana son ka." To yanzu jama'a, ko naira 100, 2,000 ka kashe ka samo yardar Allah, malam, ba yayi ba? Amma mutane nawa ne kuka rabu da su suka koma wani ɗan ƙauye ko ɗan wani guri nan, ba ka zuwa, ba sa zuwa. Hutun duk da ake samu ɗin nan, ba ka tuna ga wani ɗan uwana na addini, bari in je. Anya wannan ma ba zai zama mana matsala gobe kiyama ba? Anya wannan ba zai zama damuwa ba? An ce ranar tashin alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu kujeru na haske, akwai wasu kujeru masu albarka wanda annabawa kansu kujerun suna ba su sha'awa. Ce na suwaye waɗanda? Aka ce masu ziyara domin Allah. Wanda zai tashi ya je ya ziyara domin Allah zai zauna akan wannan kujerar. Allah ya sa da rabon mu a ciki. To da yake ba daɗewa za mu yi ba, wannan gaba dai ta zumunci, mu sani zumuncin da muke yi biki muke yi, bikin zumunci muke yi. In an zo mun zan je, wannan yana da kyau, amma ba shi ya fi lada ba. Wanda ya fi ladan shi ne wanda ya tsinke. Ake neman mu ƙulla. Ɗan uwanka ya faɗa wuta kuma ya jawo hannunka sosai za ku tafi, domin kana cewa ina ruwana. In jifa ya tsallake kanka, kada ya faɗa kan kowa. Haka ne jama'a? To don Allah mu jawo ƴan uwanmu da zumuncinmu ya yanke. In kuma mu ne muka yanke da gangan, wai dan mutum ya auri matarka ma wai sai ka daina zumunci da shi. To sai me dan ya auri matarka? Ba kai ka saka ba?
Wani abu ne dan an auri matarka? Na ce kai ka sake, kowa a gidanka ya je ya ƙwace ne. Wani kuma wai bai je daurin aurenka ba, wai bai zo daurin auren yarka ba. Eh, wani bai zo daurin auren yata ba, to ba ni ba shi. Menene kowa ciki ba shi ya rasa lada ba? Wai wani bai zo ya yi maka gaisuwar mutuwa ba, shine mai to. Baba na ya mutu, baba na ba. Shi ma babansa zai mutu. Ba zan yi. A shi dan baban nashi ya mutu sai ka je. Eh, shikenan ka kulla mene? Abin da ake so ka yi kenan. Ai kaga zuciya ba ta yarda da wannan ba. Eh, kowa ya maka kankara. Kar ka masa na komai. Inda hali ka jefa masa kafar kaza, ka jefa masa cinyar kaza. Duk wanda ya jefe ka da kashi, jefa masa fura. Tun yana jeho kashin, wata rana zai jeho maka wani abin da ba kashin ba kuwa. Wata rana sai ya jeho maka furar kai ma. An gudu tare. Saboda haka don Allah kar wani abun duniya ko kuma wani wai ya fi ka ciniki ka daina masa magana. Ciniki kuma ka nema a wajen Allah. Wataƙila kasuwancin ne baka iya ba, wataƙila sauƙi ne baka da shi, wataƙila sakin fuska ne baka da shi. Ba duk sai ka koya ba. Eh, sannan daga nan kuma mutum sai ya gangara bayan yanke zumunci ya koma kuma matsafi. Eh, ai wannan akwai malamai da yake bi, mu ma mun san malamai. Kun san bokaye dai ba malamai ba. To muna fatan Allah ya muku albarka. Wannan gari Allah ya masa albarka. Duk alkhairi muna roƙon Allah ya shigo da shi cikin wannan gari. Duka sharri muna roƙon Allah ya kawar da shi a cikin wannan gari. In ajalinmu ya zo, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. ‘Ya'yanku da matanku Allah ya musu albarka. Allah ya hana ku ganin baƙin ciki dangane da ‘ya'yanku da matanku. Yaranku da suke taurin kai, muna roƙon Allah ya shirya mana su. Allah ya mana arzikin cikawa da kalmar shahada. Muna gabatar da godiya wannan dama da aka ba mu, musamman shi imam, gashi ya zauna shi da kanshi ya saurare mu. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Muna haɗuwa da shi, ni ban san a Daɗin Kowa yake ba, amma muna haɗuwa da shi wajen lajina ba ko da yaushe. Eh, to amma kaga dalili yayi dalili. Eh, in ka bar ni wajen Bauchi zan tura shi. To ashe kaga nan yake. Allah ya saka muku da alkhairi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Inda aka samu tuntuɓan harshe daga gare ni ne, Allah ya ba mu ikon gyarawa kafin mu koma zuwa ga Allah. Wataƙila akwai wani da yake son ya faɗi kalma ɗaya ko tambaya, in na sani kafin 'yan mintuna 5 da suka rage, saboda a tada sallah ƙarfe 8. To bismillah. Eh, kai ne.
Allah bai sa ya samu zuwa shi kuma ya wannan. To mallam.
Wani bawan Allah ne yake da
Allah bai sa ya samu zuwa shi kuma ya wannan. To mallam.
Wani bawan Allah ne yake da Eh, yawwa, wannan tambaya kaga ta yi kyau. Wani bawan Allah ne yake da ƴan uwa suna nesa. To lokacin sallah ɗin nan ko kuma koyaushe dai ya tuna da su, zai sa kuɗi ya kira su a waya, shi ma yayi. Amma wani lokacin kuma an daɗe sai a wanke kafa kuma sai a tafi. Eh, shi yasa manzo Allah ya ce silu arhamakum walau bis sala. Ku sada zumuncin ku koda da gaisuwa ne. To kaga yanzu tunda ana halin kuncin rayuwa da matsala, to in an dan kwashi lokaci sai kuma a yi gaisuwa a waya. Amma an samu dogon lokaci, to kuma sai a je, Allah kuma zai karɓi waɗannan duka guda biyu. Ba shakka wannan yayi kyau. Allah ya samu dace. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, akan sada zumunci. To kamar kai
Eh, kamar mutum.
Kamar mutum. Misali shine babba a family. Ya rage. Sai ya zama da 'ya'yan yayu da sauran
Da kanne duka, eh.
Gaba ɗaya ba sa sauraron ka. Ko ka
Ba sa sauraron mutum dai. Ni kan za su saurare ni, Allah ya yarda.
Ba sa sauraron mutum. Sai dai ya zama na kai ne.
Shi ya bi su.
Sai dai ya bi su yana. Sai su ga kamar
cewa yana son wani abu a hannunsu.
Kuma Allah kan buɗa musu.
To ya daure. Shi ne dama muka ce abu ne mai wahala. A kai dai. Wani mutum ne shi ne babba, duk sauran ƙasa suke da shi, daga 'ya'yan yayunsa sai 'ya'yan ƙannansa, amma shi bai da kokobo. Su kuma Allah ya yi musu wadata, sai suka juya masa baya. To kaga wuta ɗoɗar suka kama hanya. To kar ya yarda su ja shi.
Sai ya bi su. Ya kira wannan wanda ya kama ya je, ya je. Wata rana sai wani ya ce, "Ka, ya kamata na je wajen ƙanin baban nan namu." Wata rana wasu sai sun ce, "Kai, ƙanin babanmu Allah ya saka masa da alheri. Tun bai mutu ba, kaga ya nuna mana zumunci." To haka ya kamata mutum, amma sai an daure. Kaga dai su ƴan ƙanana ƙanana ne, wataƙila ma iyayensu ƙannan shi ne ma. To ya bi su saboda sun kama hanyar halaka. To shi yasa sada zumuncin yake da wahala, dan sun tsinka. To kar ya yarda shi kuma ya ce, "A to ni ma shikenan, tunda dai ba wani abin da suke ban, ba komai nake nema a hannunsu ba, kawai kowa ya kama gabansa." Wannan kama gaban shine muke faɗa bala'i. Kowa ya kama gaba zuwa wuta kenan. To mutum ya daure, ya daure, ya cije. Shaiɗan dai zai nuna masa, "Kai fa babba ne, ya za kai ka je wajensu? Me kake nema a wajensu?" To hanyar halaka kenan. Mutum ya daure, ko da sun masa walakanci da ya je, wata rana ya koma, walakancin zai ragu. Wata rana ya koma, walakancin zai ragu. Wata rana ma sai ka ga ba walakanci. Wata rana sai ka ga su ma sun zo. To kaga an gudu tare, an tsira tare kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya dora mu akan daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil